Za mu ga ɗaya daga cikin malamai, Sheikh Kabiru Haruna Gombe, an gayyace shi wa'azi a wani taron ɗaura aure da aka yi. Yadda ka san ƙasa za ta tashi. Ko? To abin da za ka lura da shi a cikin wannan abu, abubuwa ne kamar haka. Idan malamin addinin Musulunci yana da masaniya wuri an ƙirƙire ne don saɓon Allah, in ya je gurin ya yi kuskure. Wannan ba a kare kowa akan kuskure. Wajen wa'azi daban, wajen baɗala daban. Amma mafi yawa malaman da suke zuwa irin waɗannan wuraren, ba a faɗa masu abin da ma me za a yi. Kawai ana gayyatar ka ne wa'azi, sai ka zo ka ga wani abu saɓanin abin da ya kawo ka. Muna gane wannan? Sannan a Musulunci ana zuwa wa'azi gidan giya. In a Musulunci ake magana, ana zuwa gidan giya wa'azi, ana zuwa coci a wa'azi, ana zuwa wajen bautar Yahudu, ana zuwa ko wajen bautar gunki, ana zuwa wajen bautar ruwa da na bautar wuta a wa'azi. Bi ma'ana, babu wata ƙazanta da za a yi wa malami iyaka wai kada ya je wa'azi. Don haka zuwan shi wa'azi bai zama kuskure ba. Inda kuskuren malami ka iya tasowa shine in ya san abin da ake yi gashi ƙiri-ƙiri, abin da za a yi kaɗe-kaɗe za a yi misali, sai ce a'a, sai dai idan za a bar wannan to zan iya zuwa. Ana ganewa? In ko ba za a bari ba, ba zan zo ba. Amma in bai sani ba aka ce mai zo kai wa'azi, malami yana da dama ya je wa'azi. Sannan wasu daga cikin mutane da suke wa shi Sheikh Kabiru Gombe inkari, ba suna masa inkari ba dan kallon kuskure yayi, a'a, bambanci ne na ƙungiya. Ana ganewa? Domin ɗan Izala ne. Ka je ka duba ka ga masu maganganun daga 'yan Shi'a sai 'yan ɗariƙu, su suka fi yawa. To idan za a gyara wa mutum kuskure, ba a kallon ƙungiyarsa, za a yi ne domin Allah. Amma mafiya yawan masu maganan nan ba domin Allah suke yi ba. Sannan kuma in ana da lambar wayan mutum, a kira shi a ce wani mun kai kuskure kaza. Ana ta ce ku ce wai an ce wai an sa hijabin Musulunci. A hakikatan ba hijabin Musulunci ba ne wannan kayan da in dai wannan yarinya ce amarya wata abin nan haka mai yan fafarun kaya ko, in dai wannan hoton da na gani wata mai fararen kaya, in dai ita ce matar, bata sa kayan Musulunci ba. Wannan kaya ne sun fi kusa da na Kirista. Hakikatan haka yake, kaya ya fi kusa da na Kirista. Sannan kuma kayan Musulunci shi daban yake. In ana maganar Musulunci, to ka karanta littafin da ake ce Tafsiru Ayatul Ahkam na Imam Sabuni. Ko hijabi mace ta sa, sai ya cika sharuɗa bakwai, wanda wannan na jikin wannan yarinya bai cika sharaɗi ko ɗaya ba, ko ɗaya bai ma da ba ma yi kama da na Musuluncin ba. Eh, to bai dai zama na Musuluncin ba. Abinda kawai muke so mutane su gane shine zama shugaban Izala ko shugaban wata ƙungiya bai sa ka samu isma baka kuskure. Malamai suna kuskure mana, me ke hana malamai su yi kuskure? Kuma in malamai sun yi kuskure, ana iya cewa sun yi kuskure, kuma haka bai nuna cin mutuncin su ake ba. A su ba kuskure suke ƙoƙarin nuna wasu su gyara ba? Ya kai ba za a gyara naka ba? Kuskure kawai kuskure ne. Amma abin da muke cewa, kada a riƙa yin magana da ƙungiyanci da ƙiyayya, zafin ƙungiyanci, cewa wane yayi da yawan inkari. Idan ɗan ƙungiyata ne to ɗan ƙungiyata, in ba ɗan ƙungiya, wannan ba daidai ba ne. Muna kira ga mutane, al'umma, in za a yi magana a tsaya a yi magana nan domin Allah. Idan an yi kuskure, a gyara kuskuren nan domin Allah, ba tare da cin mutunci ko cin fiska ba, don mutum ba ƙungiyar ku ɗaya ba. Muna gane wannan ko? Irin waɗannan kurakurai yana da kyau a gyara su. Sannan kuma ko da mutum kana da saɓanin fahimta da shi, to idan aka zo sai kai masa adalci. An gane wannan ko? Iya abin da kake iyawa.